Na Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ana zaune, sai manna Allah sallallahu alaihi wa sallama, hadisin Abu Zar da Gifari, sai ya ce wa sahabbai: "Inni ara ma la tarawna", ni ina ganin abin da ku ba kwa gani. Sai ya ce musu: "Wa asma'u ma la tasma'una", sannan ina jin abin da ku ba kwa ji. Suna zaune tare da shi, zai daga kai ya ga abin da su ba su gani ba, sannan suna zaunen kuma yana jin abin da su ba sa ji. Sai ike ce musu: "Attati sama'u", sama ta yi kuka. Sai ice musu: "Wa huqqalaha an ta'itta", kuma ya cancanta sama ɗin te kuka. Sai ya ce: "Ma fi ha maudu a arba'i asabi'in", babu wani guri da za a ɗauki ɗan yatsa guda huɗu a sa a sama, illa wa malakun wadi'un jabhatahu sajidan lillahi, face akwai wani mala'ika ya ɗauki goshinsa ya sa ga Allah yana masa sujjada. Sama fa, annabi ya ce wala ba inda za a ɗauki ɗan yatsa guda huɗu a sa a sama face akwai wani mala'ika na Allah ya duka yana ma Allah subhanahu wata'ala sujjada. Shi yasa ya ce musu: "Walau ta'lamuna ma a'lamu", da ku kuka san abin da na sani, la dahiktun qalilan wala bakaitum kathiran, wallahi da kun yi dariya yar kaɗan, da kun yi kuka mai yawa. Annabi ya ce kai, wa ma talazzattum bin nisa'i alal furshi, wallahi da ba wanda zai iya kwantawa da matarsa akan shimfiɗarsa inda ko kuka san abin da na sani na girman Allah subhanahu wata'ala. To wannan fa sahabbai kenan fa da suka rayu tare da annabi, amma yana zaune tare da su a sallah ya ga abin da ba su gani ba, ya ji abin da ba sa ji. Yana zaune tare da su ya ɗaga kai ya kalli abin da ba su gani ba, yana zaune tare da su yana jin abin da su ba sa ji. To shine sai yake cewa hu qaul Ahmad bin Hanbal wa ghairihi, wannan ita ce maganan al-Imam Ahmad da waninsa. Wa zahaba ba'duhum, wasu daga cikin malamai sun tafi ila raddiha, zuwa ga mayar da ita ila ilmi, cewa a'a, ilimin yana gurin Allah, wa zawahiri, da kuma zahirin abu, to khalifuhu, tana saba masa, wala ihalata fi dalika, amma wannan ba abin da zai kore yiwuwar haka. Wa hiya min khawasil anbiya'i wa khisalihi, wannan yana daga cikin abin da Allah ke keɓance annabawa da su, sannan yana daga cikin ɗabi'unsu suna rayuwa tare da mutane ya zamanto sun keɓanta da wani abu. Tunda annabi Isa ba ya ce unabbiukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum ba, ka zo wajen shi ya baka labari ga abin da ka ci, ga abin da ka rage a gida, ai babun mamaki ba ne. To shine sai yake cewa kama akhbarana Abu Muhammad Abdullahi bin Ahmad al-Ad, kamar yadda ya karantar da mu wato Abu Muhammad Abdullahi bin Ahmad al-Ad min kitabihi, daga littafinsa, ya ce haddasana Abul Hasan al-Muqri al-Fargani, haddasana Ummul Qasim bint Abi Bakar an abiha, haddasana Sharifu Abul Hasan an Ali bin Muhammad al-Hasani, haddasana Muhammad bin Muhammad bin Sa'id, haddasana Muhammad bin Ahmad bin Muhammad bin Sulaiman, haddasana Muhammad bin Marzuq, haddasana Hammam, حدثنا الحسن عن قتادة عن يحيى بن وثاب عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم، daga annabi yake cewa lamma tajalla Allah, yayin da Allah ya yi tajalli ya bayyana kenan li Musa, ga annabi Musa, kana yubsirun namlata, sai ya kasance yana ganin tururuwa alas safa, akan fangalalan dutse, fi lailatul zalma, a cikin tsawon dare, a cikin dare mai mugun duhu, masirata asharata farasik, tun daga wajen farsaki 10, wanda shine kaman mil 4 kenan yana gani. Wala yab'udu ala hada, wannan ba zai nisa ba, an ya kussa ko an yaktassa nabiyuna, in ya zamanto annabi Musa saboda Allah subhanahu wata'ala ya tajalli, tururuwa akan fangalalen dutse a cikin dare mai tsananin duhu, amma yana iya hango ta daga inda ya kai mil 4 saboda hasken Allah subhanahu wata'ala. To shine malam alqadi yake cewa wannan ba zai yi nisa ba an ya tassa nabiyuna, a ce annabin ya keɓancu.
Bima zakarnahu, da abin da muka ambata ga annabi fi min hadal babi, a cikin wannan babi, ba'da al-isra'i, bayan tafiyar dare da aka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka ba abu ba ne da zaka ce ba zai yiwu ba a ce maka annabi yana gani ta baya a sallah kamar yadda yake gani ta ina? Ta gaba. Haka ce to ai ba zai yiwu ba. Wal hudwati, da babbar rabo, bima arada, abin da annabi ya gani, bima ra'a, da abin da ya gani, min ayati rabbihil kubra, na ayoyin Allah subhanahu wata'ala waɗanda suke manya manya. Allah shi ice wa annabi laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, ya gani daga cikin ayoyin Allah subhanahu wata'ala waɗanda suke manya manya ne. Waja'atil akhbaru, hadisai sun zo, bi annahu sarraha ko sara'a, annabi ya kayar da Rukana. An gane? Annabi ya kayar da Rukana. Shi Rukanan nan an ce wani mutum ne da yake ji da bala'in ƙarfin da saboda ƙarfinsa idan ikama fata nan iriki fatan saniya in aka feɗe ta, in ya kama ta nan ya ce wasu su ja, ya kama nan da nan gefen, yana iya tsinka ta saboda bala'in ƙarfinsa. Ka kusan ɗanyar fata a ce mutum ya kama nan gefen da nan gefen ya kama ta yi tsinka. To kowa da yadda yake. Wadda ka shi tun da ƙarfi ike ji da shi, da ya ji ana ta bayanin addini cewa shi fa bai gamsu da addinin nan fa sai in za a iya samun wanda zai iya kayar da shi cikin musulmi. An gani? To kaga yanzu wanda yake nuna maka cewa wato shi addini ba gidajen addini ba ne. Shi yasa za ku ga mun sha faɗa muka ce shi fa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama hatta fa ta fuskar abin da zai ci a lafiyance, Allah ne ke tasdidin annabi ga abin da zai ci, ga yanayin abincin, ga nauyin abincin. An gane? Shi yasa kuka ga sai ya zamanto ba kasafai ike cin dafaffen nama ba ko soyayye, ya fi amfani da gasasshen nama. Sau da gasasshen shi ne bincike ya nuna cewa ya fi amfani da a jiki sama da wanda aka dafa ko aka soya. Ya za a iya san wannan in ba Allah ba ne ke sanar da shi? Wasu yanzu sai da suka yi karatu suka gano haka. Shi kuma sama da shekara 1000 Allah ya sanar da shi haka, kuma haka yake gudanarwa a ɗabi'arsa. Shi yasa kuka ga Allah kawai ya haɗe mana ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun, muna da kyakkyawan abun koyi a cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To shine wa qad ja'at al akhbaru bi annahu sara'a Rukanata, annabi ya kayar da Rukana. Dan shi ya zo ya ce ne shi fa duk wa'azin nan fa da ake fa ba maganan wai Allah ya ce ba ne, a'a, magana ne na a zo a buga tukunna, in an samu wanda ya kayar da shi to ya yarda cewa musuluncin nan da gaske za a yi shi. An fahimta a yi? To kaga yanzu in haka ne kuwa, yauwa, ahli sunna ko suna da aiki. Yau kan mutum ya je ya zauna haka kawai dan akwai ran da za ta ɓaci wallahi. Ko kuwa? Ashaddu ahli waqtihi, shine mafi ƙarfin mutanen lokacinsa. Wa kana da ahu ilal islami, annabi ya kira shi ya ce ya zo ya samu musulunta. Wasara a abaru kanata, an gane, fil jahiliyyati, wa kana shadidan wa awadahu thalatha marratin, kullu dhalika yasra'uhu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wasara abaru kanata, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taba kada shi wannan abaru kanata tun fil jahiliya. Wa kana shadidan, ya kasance yana da tsananin ƙarfi. Wa awadahu thalatha marratin, kullu dhalika yasra'uhu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da haka da ya zo ya ce zai musulunta, amma fa sai an samu mai ƙarfin da yana iya bugawa da shi. To lokacin ya da in ya shigo musuluncin za a yi da gaske. Sai da aka yi so uku annabi yana ɗaukar shi ya buga shi da ƙasa. Ba ƙarfi yake ji da shi ba. Shi yasa da aka zo Khandak aka ci karo da ƙanƙara ko dutse wajen haƙa rami, da aka rasa yadda za a yi da shi, ai annabi aka ba guduma, shi i ɗauki gudumar imakawa dutsen, yana maka mata sai gashi kai dutsen ya zama gari. Saboda haka annabi ya ce a ci gaba kawai. Saboda haka haka ake so shugaban mutane kar ya zama malalaci.
Amma ba mun bala'i ya taso ba, ya zama to kafi su tsorata da me da firgici, to sai a rasa to yanzu ina za a yi. Al'umma ta firgita, sannan kuma jagoranta ya fi su shiga mai firgici, to ina za a yi? Ina za a yi? To da haka wannan kuma hadisai sun inganta cewa an yaka. So irin wa'annan ne idan an zo, to dole sai ka dinga la'akari da yanayi da waje da lokaci wajen yadda za ka zaɓi wani kalmomi. Don yanzu wani ana ce mai annabi ya yi kokowa, to zai gama cewa ta an ma rena ma annabi, wato annabin ne kokowa. A'a, abinda kuma ake so a nuna maka shaja'ar annabi da jaruntar manzan Allah, ake so a nuna maka cewa annabin mu ba lalataccen manzan Allah ba ne. Ta yadda a'a, yadda Allah subhanahu wata'ala kaga Hassan bin Sabit ya faɗa, ya ce wa ajmalu minka lam talidin nisa'u wa ahsanu minka lam tarakat ayn khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. To ba wai ana nufin annabi yana da kyan sura ba ne kaɗai da ka gan shi gagawa kyakkyawan mutum. A'a, kyawun dirin halittar ya haɗa hadda cikar jarumta na namiji da ka gan shi ka ga cewa eh, wannan namijin gaske ne. Shi yasa fadar bigi zaka ji yana faɗa a waƙarsa yana cewa lafiya namijin gaske, ko ina ka ja zuga, sallallahu alaihi wasallama. To abinda ake so a nuna maka kenan. Da haka wa qala Abu Huraira, Abu Huraira yake cewa ma ra'aitu ahadan, ban taba ganin wani mutum ba, asra mafi gaugawa min rasulillahi irin annabi fi mishiyatihi wajen tafiyarsa, ka annal arda tutwa lahu. Idan annabi yana tafiya zaka ɗauka cewa kaman ƙasa naɗo masa shi ake yi. Wa qala, wato ike faɗa ike cewa inna yake inna lanujhidu anfusana, mu idan mukan yi tafiya mukan wahalar da kanmu, wa huwa ghayra muktathirin, shi kuma annabi ba ma sauri yake ba, amma su sai sun hada da sassarfa da fofoti suke iya bin annabi a lokacin da shi kuma annabin tafiya yake yi normal, saboda yadda Allah subhanahu wata'ala ya yi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa fi sifatihi, hakanan cikin sifarsa annabi sallallahu alaihi wa sallama, anna dhikahu kana tabassuman. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wato dariyarsa shine murmushi. Kaga annabawa sukan yi dariya, amma dariyar da tana da muhalli, kamar yadda sukan yi kuka, kukan yana da muhalli. Shi yasa ayat tururuwa da ta zo da ba da labari ta ce ya ayyuhal mala'u udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum. Allah sai ya ce fatabassama dahikan min qawliha. Kun ga Annabi Sulaiman sai yi dariya ya murmushi saboda maganar da ta faɗa. Yin dariyarsu da murmushinsu shi yake nuna maka cewa suna nan a matsayinsu na mutane, shi yasa Allah ya aiko su, amma kuma Allah yana ba su darajar da ta bambanta da ta mutane. Shi yasa Allah madaukakin sarki da ya tashi ba da labari a suratu Ibrahim da ya ce alam ya'tikum naba'ul ladina min qablikum, da Allah labarin waɗanda aka aiko bai zo muku ba, qaumi Nuhin wa Adin wa Samud, akwai Adawa, akwai Samudawa. Allah sai ya ce walladina min ba'dihim, akwai al'ummomi da suka zo bayan su, la ya'lamuhum illa Allah, babu wanda ya san adadin su ma in ba Allah ba. Al'umma ce bi akmaliha da annabinta an aiko, amma wallahi ba wanda ya san da labarin su sai Allah. Allah ya ce ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati, manzanni sun zo musu da hujja, amma faraddu aydiyahum fi afwahihim, sai suka ɗauki hannunsu suka sa a bakinsu, alama ne na cewa ba za su karɓi gaskiyar da aka faɗa musu ba. Wa qalu inna kafarna bima ursiltum bi, suka ce wa annaba mun kafarta da abin da aka aiko ku da shi. Wa inna lafi shakkin mimma tad'una na ilaihi murib, suka ce mu muna kokonto akan abin da kuke kiran mu zuwa gare shi. Qalat rusuluhum, sai manzannin suka ce musu afillahi shakkun, yanzu akan cewa akwai Allah ai abu ne da bai kamata ma mutum ya kokonto ba, bayan Allah shine fatiris samawati wal ard, shi ya kage halittar sama da ƙasa. Duk duniya idan ba ɗan adam da yake kangararre lalatacce ba, baka taɓa ganin inda aka yi kamfani ba a ce ba mai kamfanin. Ka taɓa gani? Eh, Baka taɓa ganin inda aka ƙera jirgin ruwa ba aka ce ba wanda ya jirgin ruwa. Amma haka kawai wasu mutane duniyan nan fa da ɗan adam ɗin da ke ciki sai suka ce kuma ƙarya ne, ba wanda ya yi ta. Nature. Qalat rusuluhum afillahi shakkun fatiris samawati wal ardi yad'ukum liyaghfira lakum min dhunubikum wa akhirukum ila ajalin musamma. To sai suka ce qalu in antum illa basharun misluna. Ai ku ba kowa ba ne, suka ce wa annaban mutane ne kaman mu. Turiduna an tasudduna amma kana ya abudu aba'una, so kuke ku kautar da mu daga abin da iyayenmu suke bautawa, fa atuna bi sultanin mubin. Da manzannin suka tashi ba su amsa, ce musu suka yi qalat lahum rusuluhum, manzannin sai suka ce musu inna hanu illa basharun mislukum, tabbas mu mutane ne kamar ku, amma ta fuskar halitta yadda muke muna da ido biyu kuna da shi, kuna da baki da hanci, sifa ta halitta haka ne. Amma walakin Allah ya munnu ala man yasha'u min ibadihi, Allah kuma yana baiwarsa ga wanda ya ga dama. Daga lokacin da Allah ya wani mai baiwa ba irin taka ba, to ko da mutum ne ya kamata ka gane mutum ne amma ba irin ka ba. To tunda ko Allah ya yi annabawa a wannan tsarin, daga nan za a gane cewa mutane ne amma ba daidai suke da ragowar mutane ba gurin ainihin wato daraja da kima a gurin Allah. To shine yake faɗa, yake cewa a cikin sifarsa, ai wannan jan da kuka sa ita ce ma za ta zuƙe wutar ai. Wannan ba okay. Wa kun ga anna dahikahu kana tabassuman idan iltafata iltafata ma'an. Idan annabi ya waiga, wato yakan waiga lokaci ɗaya, wa idza mashiya wa idza masha masha ta'alluqan ka'annahu yanhattu min sababin. Idan annabi sallallahu alaihi wasallama yayi tafiya, zaka ɗauka cewa kaman yana sakkowa daga wani guri ne wanda yake da ainihin wato tudu. Malam ya ce fasalin wani fasalin, wa amma fasahatul lisani, amma fashaha harshen manzon Allah, wa balagatul qawli, da balaga gurin zance. Kai, wanda suka zauna da annabi sun ji da daɗin magana kuwa. Fa kana min dalika, to matsayin annabi sallallahu alaihi wasallama akan wannan bil mahallil afdali, yana bagire gurin da yake shine makololuwa wanda ya fi na kowa. Ma'ana duk wani ɗan adam da ka san yana da fasaha da balaga gurin zance, da Allah zai masa harshe wajen isar da saƙo, to in aka zo ana maganar annabi, to min zalika bil mahallil afdali, annabi yana da bagiren da yake shine bagiren da yafi na kowa. Wal mawdu'il ladhi, sannan yana da wajen da la yujhalu, ba a jahintar wato salalata tab'in, wato sauƙin ɗabi'a, wa bara'ata, da kuma ƙwarewa na ainihin wato a manza'in, shine abin da ya shafi wato tsantsar lafazi, wa jazalata ƙaulin, sannan da kuma gwaggwaban zance, wa sihhata ma'ani. Duka wa'annan fa idan annabi sallallahu alaihi wasallama maganar da ya kamata a yi ta doguwa kaga ya taƙaita ta, sannan ta zama tsantsa magana ga gwaggwaban lafazi, sannan kuma takan ƙunshi wasihata ma'ani, akwai kuma ingancin ma'ana. Akwai wanda zai yi takaitacciyar magana amma ba a gane me ya faɗa ba. Saboda inda duk kaga annabi ya tsawaita, to inda yake buƙatar a tsawaita ne. Inda bai buƙatar a yi doguwar magana, kawai annabi zai faɗa kalma biyu ne bas, shikenan an gama. Kamar yadda shine uslubin Qur'ani, duk inda kaga Qur'ani ya tsawaita magana, to inda yake buƙata a tsawaita ne. Inda bai buƙatar Allah ya tsawaita ma mutane magana, to ba a yin me, ba a doguwar magana. Wa qillata takallufin, sannan ga akwai ƙarancin kwakule kwakule, abin da ba a dora maka ba ka dora wa kanka wajen magana sai ka yi me, sai ka faɗa. Manzon Allah ba haka yake ba. Utiya jawami alkalim, kai an ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama taron abin da ake ce masa jawami'ul kalim, tunda ai yana daga cikin abin da ya faɗa ya ce fuddiltu alal anbiya'i bi sittin, an fifita ni akan annabawa. A wannan hadisin ya ce da abu guda shida, amma ba abu guda shida ba ne kawai, suna da yawa. Tunda daga ciki ya ce ai an bashi jawami'ul kalim ko, to ababen da aka fifita annabi da su akan annabawa, wannan hadisin ya ambaci guda shida ne kawai. Sannan wa khussa bi bada'i'il hikam, sannan an keɓance annabi da ƙaya ya ƙawatattun hikimomi Gurin zance. Wa ullima alsanatal arab, sannan an sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk abin da yake harshe ne na ainihin wato Larabawa. An gane? Lokacin da Allah ya saukar da famalakum an tadhkiratu mu'ridin ka annahum humurun farrat min qasawara, al-Imam al-Qurtubi ya kawo a cikin tafsirin shi, akwai Larabawan da suke zaune a Makka lokacin sanda Annabi ya ce farrat min qaswara, sai da wasu suka zo suna tambayar, anya ko wannan Larabci ne kuwa? Qasawara fa. Ana nan sai ga wani Balarabi ya zo daga ƙauye, ana tattaunawa da shi, tunda an tabbatar da cewa kowace al'umma mutanen ƙauyenta galibi sun fi iya mai yare sama da 'yan cikin gari. To ana tattaunawa da Balaraban nan a hankali a hankali, sai aka ji amfani da kalman kasuwar. Daga nan sai suka gane cewa eh, da gaske ashe Larabci ne. Fakana yukhatibu kulla ummatin, sannan sai zama Annabi yana magana da kowace al'umma, an gane, minha, daga gare ta, bilsaniha, da irin harshen da ta. Tunda in ba ku manta ba, su Quraishu su ne Larabawan da suke da alaka da me? Da Makka. Eh, to amma kuma akwai Larabawa daban-daban. To sai da ya zamanto ta fuskar yaren Larabci Annabi yana iya magana da kowace kabila da abin da ya dace da ita na yarenta. An gane? Wa yuhawiru, sannan yana iya tattaunawa da ita bilugatiha, da lugar ita wannan Larabawa din. Wa yubariha, sannan Annabi yana iya gogayya da ita wajen ya nuna mata cewa ya fi ta ƙwarewa wajen sanin wannan harshen. Shi yasa yana daga cikin kurakurai da yawa daga cikin ɗalibai suke yi, ƙoƙarin yin gyara na Larabci. Da zarar mutum ya ji abu sai ya saba ma Larabci. A ƙa'ida, in ka ji na karanta abu a yadda ya saba maka, ba ka cewa na yi kuskure, sai idan kana da sanin duk Larabawan duniya sun haɗu sun ce karanta shi aka kuskure ne, sannan za ka zo ka ce an yi mai an yi kuskure. In ba ka da wannan masani, in ka a yanzu Ƙur'ani ne fa, wani zai ji an karanta bayan da ya ji an saba karatu ba a shiga rigima da shi. Ana yi haka ko ba? Yanzu ruwayoyin da za a zo ana karanta na Ƙur'ani, wani in ya ji to bala'i za yi da shi. Yana iya zuwa ya shaƙe limamu, ya ce ya zo yana ta lalata Ƙur'ani. Ko kuwa ana samun haka? Kira'o'i ga sunan da dama. In kana jin ana karatu ba yadda ka saba ji ba, sai ka zo ka ce ai shikenan an lalata Ƙur'ani. Kuma ba lalata Ƙur'ani aka yi ba, kai ne karatunka bai kai ba, baka gane cewa ana karanta Ƙur'ani a haka ba. Abu ne haka. Fi manza'i balagatiha, wajen mariƙar balagarta, hatta kana kathirun min ashabihi, har sai da ya zamanto da yawa daga cikin sahabban Annabi, yas'alunahu, suna tambayar Annabi, fi ghairi mawtinin, a guri ba guri ɗaya ba, an sharhi kalamihi wa tafsiri qawlihi. Idan Annabi ya faɗi wata magana, ga su Larabawa ne fa, wasu ma tare suka taso, an gane, wasu daidai da shi a shekaru, wasu sun ɗara shi shekaru, amma Allah in ya faɗi wata maganan sai an tsaye da shi an ce me yake nufi, ya ƙara bayani. Ka gani? To wannan dalilin ya sa ka ga malamai sun ce ba yadda za a har a gaba da abada a yi taƙadimin fahimtar wani sahabi akan sahabi. Kuma Allah da ya tashi sai ya zaman 95% na farko sahabban Larabawa ne. Saboda haka duk abin da zai sa wai a ce sai an sun koyi Larabci za su gane addini, ba sa buƙatar wannan ala. Kai da ba Balarabe ba, ko sanda ka taso duniyar Larabcin ta lalace, ka kake buƙatar sai ka san fa'ili da maf'ulin bihi da mubtada da khabar? Su ba su buƙatar wannan, domin Larabcin yare ne nasu, sannan kuma a ɗabi'a abin yake. Kuma za ka ga ko Ƙur'ani kake karantawa haka abin yake. Ka gani? Man ta'ammala, duk mutumin da ya lura da hadithahu, zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wasiyarahu, da kuma tarihinsa, alima zalika, ya san wannan, wa tahaqqaqahu, kuma zai tabbatar da wannan. Walaysa kalamuhu ma'a Quraishin wal ansari wa ahli hijazi, ba wai zancen su ya kasance kadai tare da Quraishawa ba da mutanen Madina, mutanen Hijaz wa Najdin, ka kalamihi ma'a al-Mish'ar al-Hamdani, kaman zancen da i da wannan, sannan wa a ɗihifata annahadi, Wa Qatni bin Harithat al-Ulaimi wal Ash'as bin Qais bin Wa'il bin Hujr al-Kindi wa ghairihim min aqyal Hadramaut, daga cikin 'yan makoyo. Ban sani ba ko an gane 'yan makoyo. Eh, aqyal jam'in sa ne, min aqyal Hadramaut, daga cikin 'yan makoyo masu mulki na Hadramaut. Ita Hadramaut ai tana yanki ne na abin da ya shafi wato Syria, a ko Yaman, gari ne da yake yankin Yaman. Ai lokacin ne Annabi yake faɗawa sahabbai sanda suka zo suka kawo ƙara ga irin wahalar da suke sha akan addini. Annabi ya ce masu, ku ji, ku yi haƙuri. Ya ce masu, la yatimanna Allahu hadha al-amr hatta yasira ar-rakiba min as-san'a ila Hadramaut la yakhafu illa Allah. Za a yi lokacin da mahayin hawa zai hau daga mai har zuwa Hadramaut bai jin tsoron kowa in ba Allah subhanahu wata'ala. Wa mulukul Yaman, da kuma masu mulki na Yaman. Wandur, ka duba kitabahu, littafinsa, ila Hamdan. Yace inna lakum ko fara'aha, kuna da abin da ake ce masa ainihin wato fara'aha. Me ake nufi da inna lakum fara'aha? Shine kuna da tudunnanta, yana nufin ƙasa kenan. Na sannan wa wahatsaha, da kuma abin da yake tsauninta, sannan wa azazaha, da abin da yake wato tudunta. Wannan wa wata'aha shine abin da yake ya shafi a tudunnanta ko garuruwanta, wa waza'aha, da kuma ainihin wato tudunnanta.
Wannan nuskan fira'aha wa wi'aha.
Fira'aha, to fira'aha haka dai tudunnan ƙasa, sannan wa wata'aha, da kuma ainihin wato garuruwanta, wa azazaha, da kuma tudunnanta. Ta'kuluna, za ku dinga cin ilaqaha, shine abin da ya shafi ilafaha, shine abin da ya shafi karmaminta kenan, karmami. Wa tar'auna, sannan za ku yi kiwo da me? Da afafaha, a zulmanta. Ban sanya ake fassara karmami, abinda ba karmami ba na abinda dabbobi za su ci, me za mu kira sunan shi? Eh, to da ciyayinta ko lana min dif'ihim, wato muna da ainihin wato nonanta akwai kuma raƙumanta, shine dif'ihim, wa siramihim, da kuma abin da ya shafi abin da za a tasa na amfani daga gare ta. Ma sallamul misaq wal amana, matuƙar za su miƙa alƙawari da amana. Walahum min as-sadaqati as-sulb ko as-sulb, suna da abin da ya shafi na sadaka, shine abin da yake shine tsohuwa, shi ake ce masa me? Asul. Wannabu, sannan da wanda yake ainihin wato annabu. Me ainihin wato annabu? Ita ce taguwar da take ainihin wato bata riga ta fara ainihin wato haihuwa ba. Sannan akwai walfasilu, akwai ɗan duƙushi. Ban sani ba ko an gane ɗan duƙushi. Eh, akwai ɗan duƙushi, akwai ɗan da ƙurƙushi ko? Eh, an gane? Sannan walfaridu, an gane? Eh, walfasilu walfaridu, akwai wato ɗan duƙushi. Sannan walfaridu dajinu, akwai alfaridu dajinu ko shi alfaridu shi ma ɗan duƙushi, amma addajinu shi ne wanda ya zamanto ɗan duƙushin da yake ya saba da gida na dabba. Suna da bambanci tsakanin wancan dawa da wannan. Sannan walkabishu, akwai kuma mai rago. Sannan ragon ba kowanne iri ba, dole ya zamanto mai alhawari, ragon ya zamanto wanda yake an masa lalas. Wa alaihim fi hasaligu, sannan ya zamanto akwai tattare da su akwai abin da ake ce masa ainihin wato asaligu. Menene abin da ake ce masa asaligu? Shine bajimi. Eh, an fahimta yi. Sannan walqarihu, menene abin da ake ce masa alqarihu? Wanda yake goga. Eh, al-sa'i Goga a yan san goga ai. As-sali'u bajimi ko alme alƙari wanda yake goga, wanda shine shugaban tafiyar, ko ja gaba za a shi zai ja ragowar gargen shanun ya gaba da su. Jagora kenan, bajimin garge kenan ko an gane? To wayannan kalmomi ne na Larabci Annabi ya amfani da su wanda ba a saba amfani da su ba ga wata kabilar da sai in yayi magana da su da wannan usulubin za su gane. Wa qawluhu, da maganan salli nahadin, ga kabilar Nahad da yake cewa Allahumma barik lahu, Allah kai albarka gare su, fi mahdiha, a cikin abin da yake mahdiha shine nonanta, sannan wa mahdiha, da kuma abin da ya shafi kindurmo nasu, tunda akwai nono, sannan wa masqiha, da kuma abin da yake tsala ne na nonon. Eh, an gane? Nonon mujarradi da kuma kindirman nonon da kuma tsala wanda aka sa masa mai ruwa. Eh, a'a, wanda dai aka sa mai ruwa ko kai ka taba zama riga ne? Eh, na ga ya kamata, amma ba mu sani ko na gari ne. Kana ma jin yaran kuwa ko ya gudu? Kana ji ko? To i mana bayani mai tsala.
Ana wanda aka cire man shanun shi.
Eh.
Aka girgiza, aka cire man shanu ya zama ruwa.
Eh, ok, ba ruwa ake sa mai ba.
In aka cire man shanu ne a sa ruwa.
Ok, sai a sa ruwa in an cire mai man shanu. To wannan kabilar Annabi ya yi mata albarka akan waɗannan duka guda uku: nonanta da kuma kindirman nonon da kuma tsalan nonon. Sannan wa ba asra'iha fi dath'i ra'iyaha, sannan Allah ka tayar da wanda zai yi kiwon ta fi dathari, a cikin abin da ya shafi dukiya. Wa fujur lahu samada, sannan Allah ka bubbugo musu da abin da yake ruwa ne daga ƙasa. Wa barik lahum, sannan Allah ka yi albarka gare su fil mali wal walad, a cikin dukiyarsu da kuma 'ya'yansu. Shi yasa ko ga ko aure mutum ne an haɗu, daga cikin abin da ake ce masa sai a ce barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Da aka ba wata addu'a da aka keɓance keɓantacciya cewa idan an haifi yaro bayan iƙama a yi masa. A in aka haifi yaro bayan kaya masa iƙama a kunne, hadisin kiran sallah bai inganta ba, amma hadisin iƙama ya inganta. Ibn al-Qayyim ya faɗi hikimar da yasa ake so a ma yaro iƙama in ya zo duniya, ya zamanto kalmar farko da zai fara saurara a duniya ita ce wacce take da alaƙa da tauhidi. Shine hikima. To daga nan kana iya ma yaro da duk wani lafazi da ka san in ka roƙa cewa Allah ya masa albarka, Allah zai. Shi yasa goga daga cikin abin da Annabi Isa ya faɗa lokacin da izo duniya, bayan ƙala inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani, sannan waja'alani mubarakan aina ma kuntu. Allah ya sanya ni mai albarka ne a duk inda nake. Da haka ko dukiya ce ba ta da yawa, in Allah ya sama mai ita albarka sai ya rayu cikin sauƙi da mutunci. In Allah ya cire albarkar ta duk yawar ta, wallahi haka za a gan shi, haka zai rayu cikin wahala, ya mutu cikin wahala. Ba haka ba ne? To ko mata ce, in Allah ya sa maka albarka sai ka rayu cikin rufin asiri. In ya cire albarka sai ka gama yawon ka da ka dan faro gida sai ka ji gaban ka ba haka ba ne? A wasu aika gidajen nan nasu nan kana kallo, sai mutum ya gama abin da yake, amma kwana a gidanka ga yana fin karfinsa. To haka ma idan ɗa ne, in Allah ya yi ma 'ya'yanka albarka, to shi yasa kaka ga yana daga cikin haƙƙin da muke faɗa ma iyaye mata a gurin karatu. Muna ce musu ko a cikin wani hali idan 'ya'yansu sun musu abin da ba daidai ba, su daina musu addu'a mara kyau, su daina musu addu'a mara kyau, su dinga musu kyakkyawar addu'a, domin tana da alaƙa da ainihin wato su. So shi abu sai idan yana da albarka ne in ya raɓe ka, sannan zai amfane ka, ya amfani wanda yake da alaƙa da shi. In Allah ya riga ya cire mai albarka, shi kenan. Kuma wallahi ko karatu ne, in Allah bai sama mai shi albarka ba, to haka za ka ga haka za a yi ta fama, sai dai yadda hali. To man aqama salata, don mutumin da ya tsaye da sallah, kana musliman, to ya kasance musulmi ne. Wa man ata zakata, wanda ya ba da zakka, kana muhsinan, ya kasance muhsini ne. Wa man shahida an la ilaha illallah, Duk mutumin da ishe da ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, kana mukhlisan, to ya kasance mukhlisi ne. Lakum ya bani nahadin, a gare ku kuna da yaku bani nahadin, wada'i shirki, aba banda mushrikai suke ajiyewa na ajiya a gurinku. Wannan sun ce dukiyar da kafirai ke bayar ajiya a gurinsu, yanzu tunda musulunci ya zo sun riga sun abin nan, shine annabi ya faɗa, domin sun faɗa cewa shine min amwalil kuffari alladhina lam yadkhulu fil islam, arada annaha halalun lahum li'annaha malun kafira qad qudira alaihi min ghairi ahadin wala shuhud. An ɗauki dukiya an ba su babu kowane irin sharadi, wanda suka ba su ba musulmi ba ne. To kuma yanzu musulunci ya zo, baka san ina zaka ga mai dukiyar ba, ballantana ka yi mai ka bashi. Sannan wa wada'i'ul mulki, sannan kuna da abin da masu mulki suka ɗauki ajiya kuka ba su. La tulqit fi zakati, kada ku hana zakka. Sannan wala tulhid fil hayati, sannan kada ku kauce a rayuwa ta ainihin wato addini. Asalin al-ilhadu da kada ana faɗa shine almailu, karkacewa. Shi yasa muke da kabari, muna da shikku, sannan muna da me? Muna da lahadu. Shi shikku ba shi ba ne wanda yake da ciki da falo ko? To shi kuma lahadu shine idan an yi me, in an fara haƙawa, in an tafi an tafi an tafi, sai a yi me? Sai a yi gefe. Shi yasa ake ce masa me? Shi yasa ake ce masa lahadu. To daga nan duk mutumin da ya karkace sai a ce masa mulhidi. An gane? Allah ya faɗa a guri guda uku a cikin Ƙur'ani cewa walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi. Ku ƙyale waɗanda suke ilhadi akan sunayen Allah, sai juzauna ma kanu ya'malu. Sannan Allah ya ƙara cewa annabi wala qad na'lamu, mun san cewa annahum yaquluna inna ma yu'allimuhu bashar. Sai suka ce lisanul ladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. A harshen da suke karkata zuwa gare shi harshe ne nawa? Ba ma balarabe ba ne ba, ajami ne. Wannan kuma qur'anin harshe ne nawa? Na ainihin wato larabci. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ƙara faɗa cewa innal ladhina yulhiduna fi ayatina la yakhfawna alaina. Wanda suke ilhadi su karkace ma ayoyin mu, Allah ce ba za su ɓoye mana ba. Yace afaman yulqa fin nari khairun amman ya'ti yawm amman ya'ti aminan yawmal qiyama i'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluna ainihin wato basir. Sannan wala ta tasaqal, kada ku yi nauyi an salati, dangane da barin sallah. Wannan kabila ce daga cikin kabilu na ainihin wato abin da ya shafi larabci. Wa kataba lahum, annabi ya rubuta gare su fil wazifati, a wajen aiki, alfaridata, abin da yake ya zama wato farilla ne na abin da yake ya shafi zakka. An gane? Walakumul faridu, sai ya ce muku kuna da ainihin wato tsohuwa. Can mai Allah ya faɗa cikin suratul baqara? Eh, qala innahu yaqulu innaha baqaratun lami la faridun wala bikrun. Kaga ba tsohuwa ba, ba mai ba, ba budurwa ba. Eh, aridun. To yana ganin zai fa zama faridun ne. Sannan wa me wal qarishu, da kuma ainihin wato mai naƙuda, wadul inani, da mai sirdi wacce take da ragamar da arrukuba ake hawa. Sannan walfallu, da kuma ainihin wato shi ma ɗan da kushi, addabisu, wanda yake mai tuma. An san tuma ai? Eh, a ba mala Abubakar san tuma ba. Kaga ma Malam Salim bai sani ba. Wanda za a hau yana tsalle shine addabisu, shine tuma. La yumna usarhukum, ba za a hana ku ainihin wato yin kiwo ba. Wala yuqdadu dalhukum, sannan ba za a yanke bishiyoyinku ba. Wala yuhbasu darrukum, sannan ba za a tsare bubbugan hantsan nonon dabbobinku ba. Malam tudmiru arramaqa, matuƙar ba ku ɓoye abin da yake yana da alaƙa da munafunci ba ko gaskiya. Wata akulunar rabaqa, sannan ya halatta gare ku ku ci abin da ake ce masa ainihin wato arrabaqa. An gane? Shine abin da yake wasu sun ce arrabaqa ɗin nan daga abin da yake yana da alaƙa Da ba Annabi ya faɗa a cikin hadisi ba, mutum ya khalaqar ribqatal islam min unqihi. To abin da za su ci na abinci sai aka, tunda ya zama yana da alaka da su na dindindin, sai aka kwatanta shi kaman abin da yake da alaka da wuyansu. Man aqarra, duk mutumin da ya tabbatar da wannan, falahul wafa'u bil ahadi, to lallai cika alƙawari wa zimma da nauyi ya tabbata gare shi. Wa man aba, wanda kuma iki wajen zakka aka ce ya bari iki, to fa alaihi rabwa, to akan shi akwai uquba wacce za a yi masa ƙari. Shi yasa idan kana da dukiya akwai wal'amili na alaiha ko idan lokaci yayi sai su zo su ƙirga dukiyarka. In ta dabbobi ce a yi mai a ƙirga a cire. Eh, shi yasa kuka ga Annabi a wajen ƙirga dabbobin mutane a cire zakka, Annabi ya ce iyaka wa kara'ima mai ka shedin ka da in ka je kakka zaɓi manya-manya ka koma gefe ka ce to wannan su ne na zakka. Annabi sai ya hana wannan, ya ce ba za a yi ba. To haka nan idan kuɗi ne sai ka kasa 30 40, sai ka ɗauki ɗaya ka ba Allah, ka riƙe 39. To idan lokaci na ka ba da zakka kaƙi, shine wa man abafa alaihim mai arribuwa, wanda ya ƙi to yana da ƙari na ukuba da za a yi masa. Yanzu kayan an ga dama ana iya zuwa maimakon ka ba da ɗaya kaƙi, sai a kasa dukiyar biyu, sai a ban ma rabi, a ɗauki rabi. Shekara mai zuwa an ce maka ga kwamitin zakka nan suna zuwa, sai ka ce to sai ka yi shawara ko kuwa in kasancewa maimakon ka ba da ɗaya ka riƙe 39, kasancewa raba dukiyar za a yi biyu, kaga ba za ka ji an ce ga kwamitin zakka nan yana zuwa ba ka ce to za ka san yadda za ka yi. Yasa babu addinin da yawa ɗan adam gata a doron ƙasa kamar addinin Musulunci. Kuma din da ake kwatanta Musulunci ake ɗabbaƙa shi, wallahi is hadiri kaga al'umma tana rayuwa cikin tagayyara. Shi yasa Basiri yake faɗa fal qisdu min ghairi hafin nas lam yakun. Cikakken adalci in ba da littafin Allah ba baya tsayuwa. Shi yasa ba yadda za a yi yanzu. Shi yanzu in ka tafi Saudiya, ɗan ƙasar yanzu ana maganan fa nan da shekara kaza yadda yanzu ta ɗauko kusan zai zama nan gaba ba kowace ƙasa ba ce za ta iya gasa da ita ta fuskar tattalin arziki a duniya daga nan zuwa shekara kaza a yadda ake tunani, haka ake gani. So shi yasa shi ɗan ƙasar wani kafin ma ka mai bayani ma ana cutarsa aiki ne, saboda ta ina za ka gamsar da shi cewa ma an cuce shi. Eh, yanzu a can fa wannan shinkafar mai sunanta ma tunamu basmati ɗin nan, ita fa kowa yake ci ba, da talaka da na ƙasa da na tsakiya, ita ce abincin kowa ba. Ni dai ban taɓa ganin irin wannan shinkafar ta mutu nan ba a can, ko da ta gwamnati ce. Eh, ni dai ban taɓa gani ba. Yace in je gidan abinci za a sai abinci a ce wannan shinkafa, ni dai ban taɓa gani. Eh, ka gani? Saboda ana ƙoƙarin kwatanta ko kuma nan Allah ya mana jarrabawa, mu ba mu da kirki, shugabannin ma ba su da kirki. Eh, kowa mugu ne sai dai wanda bai samu dama ba wallahi. Shi yasa ka Malam Usman mai tarbiya ce shi ko a littafi bai taba karanta mugun mutum ba irin ɗan Najeriya. Eh, ka gani? Mutum ya zo ya tara abin da ko shekarun Annabi Nuhu zai bai da lokacin da zai kashe wannan kuɗin. Wani ma bai da ma ɗan da zai gaje shi ba, amma Allah ya sai ɗan ya shiga haka mutum zai zo ya ta tara, ya ta tara, ya ta tara. So kuma mutane daga nan ƙasa, ya ibadiyar ladina amanu, wani ko kiran shi kai ya maka aikin rufin kwano, to tunanin yake aikin nan ya zai cuce ka. Eh, ba haka ba ne? Satin da ya wuce wancan masallacin ba sun ɗauke mana takalma ba? Wani ya ce wai ko har takalman malamai. Na ce wallahi wannan zamanin akwai wanda ba malami ba ko annabin Allah ne sai sun ɗauki kayan shi. Ko kuwa? A to makabarta ba za a je ana ƙoƙarin saka mutum, eh, amma sai ana ma mutane nasiha ana cewa a gyara aljihu fa. Ko ba a sata kayan mutane a makabarta? So mutane su ba sa kallon wannan rashin nasu kirki.
Ka gani? Da muka
Last week, Friday, a masallacin bypass ɗin nan. Ana sallah kuma wani ya zare wayan
Wani zara me?
Wayan wani.
A to ai yafi komai sauƙi wannan.
Cikin sallah ma ba wajen.
Makabarta inda gashi kana kallon wani ya mutu sashi za a kabari, amma wannan wani dama ce bari amfani da tarmatsatsin mutane ya ɗauki wayar wani. To me kuma ya rage? Eh? Ba abin da ya rage. Wadaka shi yasa za ku ga dole sai an daki duka biyu. In ba su da kirki mai yadda ba su da shi, mu ma ba mu da kirki. Eh? Shekarar da za mu dawo daga kwai sai da aka yi wa juna nasiha. Markazin da muke zuwa karatu na farko da aka ga takalma an kawo masu kyau. In ka zo da takalminka, in baka so ka je bayi da shi, sai ka cire, sai ka sa mai kyau, sai ka je bayi. In ka dawo, in ka manta ka bar takalminka dukkansa, in ka je ka gama abin da kake, za ka dawo ka same shi gurin.
Wallahi malam, wani bidiyo da gani, wani clip ɗin bidiyo da gani, na yi wancan kusan wani Larabawa ne. Wallahi ka shiga masallacin ko da wayar ka a waje ma aka aje ka.
In muka manta da waya, wanda daga cikin ɗalibai ya batta a caji, in muka tafi in gari ya waye, sai dai ka tambayi security masallaci ya ga wayarka, kuma zai ɗauko ya baka. To nan fa, to shi yasa ake cewa qad qila tuhdathu lil aqwami aqdiyatun bi qadri ma ahadasu kuzzaka mizana. Gwargwadon yadda mutane suka fara wa kansu da matsaloli, gwargwadon irin yadda za a dinga dora musu me abubuwa. Yawa. Kuma har yanzu ba fa Tinubu ne fa matsalar mutane ba, mutanen su ne wa matsalar kansu. Kuma wallahi ko ya tafi, in kuna so ku gane haka, ka rubuta wannan abin da nake faɗa maka da da komai. Na rantse maka da Allah, in mutane ba su suka canza, wallahi in ya tafi sai an ce gara kuma shi da wanda ya zo. Wallahi wannan magana nake faɗa maka ko ka rubuta ta yau da da komai ka aji. Wallahi in ya tafi sai an ce wallahi gara shi da wanda ya zo. Na wancan da ban faɗa ba. Mai malfa lokacin da mutane hankalinsu ya tashi, ya zamanto ko adalci ba su da shi, gaskiya za ka faɗa mutane su juyar da ita, su yi maka sharri da ƙage abin da baka faɗa ba. Kawai sun ɗauka cewa mai malfa ne matsalarsu. Saboda haka da an kawar da mai malfa, kowa zai arziki, za a zauna lafiya. Ba haka aka yi ba? Kuma sai da na rantse da Allah na ci wallahi in mai malfa ya tafi, na rantse da Allah sai an kwammace gara shi da wanda zai zo. An yi ko ba yi ba? Eh? A ja karatu ko? To bari an kai gaba dan wannan zai zama min kitabihi liwa'il bin hujr ila aqyalil haba'ila wal awra'il mashaibi. Magana ta ƙarshe da zan tike da ita tana da alaƙa da halin da muke ciki. Abinda kullum muke faɗa wannan sunna.